Ɗauka mataki yadda ya kamata. In mutum mun ji za a ci zarafinsa, bai da hakki abu, dole mu ɗauka mataki mu koshe masa hakkinsa. Kullum akan abun da muke aiki, aikinmu kenan kullum. Ba za mu yarda a ci zaluncin mutum muna gani. Ko a ina yake, dole mu tsaya mu fidda masa hakki, ba Fulani kaɗai ba, ko cikin gari. In ka kawo mana kuka za a takura maka, an takura maka, ba za mu iya mu ƙyale ba. Don saboda Allah ya ba mu wannan shugabanci, ba mu muka zaɓi kanmu, Allah ne ya zaɓe mu ya aje mu. Don haka ba kuma mun ce za mu rantse za mu yi aiki tsakaninmu da Allah. Kowa ya kawo ƙorafi a kan an yi masa zalunci, ba za mu yarda mu bari a ci mutuncinsa. Amma yana da hakki abu, in dai yana da damuwa wurin, mun bincika mun samu laifinsa, to in ba na sata za mu iya mu ɗan gyara masa magana, nan ma ya samu sauƙi, saboda ɗan adam ne. Muna ƙoƙari dai, muna ƙoƙari daidai gwargwado yadda Allah ya ba mu ikon abin da muke yi, muna yi daidai abin da muke iya mu yi, wanda ya fi ƙarfi mu bar wa Allah. Amma muna kan ƙoƙari wannan abun dai, in zo an yi wani abu in ba a gane ba, in sun yi, sun yi ba su gane, suna zuwa su gaya mana, su ba mu, mu ba su lokaci, kuma da yardar Allah muna samun wanda ya yi laifin, kuma dole mu kamo shi da bindigansa mu kawo musu, kuma ya tabbata ga abun da aka yi, ga abun da aka yi, ana yi wannan. To, duk wanda ya kawo kukansa dai mu ba za mu je mu neme shi, amma ya kawo kukansa za mu share masa hawaye. Don saboda abun da muke yi ɗin nan taimako ne na ƙasa ne. Mu ba gwamnati ba, ba jami'an tsaro ba. Amma tunda muna aiki wanda ya kamata ƙasa yana jin daɗi, shine aka ba mu goyon baya, shine mu kuma muna gudanarwa da wannan aiki.